Ce in kira Sani gama.
Sani, wai me ina amfanin wannan ne?
A'a.
Ya za ka zuba min biredi a ciki kuma ka je ka kwanta bacci?
Ne?
Gundura, ba ta ne ku kula da burodin nan ba kada
Eh, haka dai muka yi.
To amma ce maka ne kam abin ki kullum sai na tashi.
Ga dai. Ai suna da yawa ma irin shi.
A ya kai jumala kamar ya rage na magana, Alaji kan mu hauka mana.
Sani, Sani.
Fito ku kwaso shi.
To fito da shi mana gaba Sani kake je mu kuwa?
Na? Shi ya ce min suna ka Sani ba da oga muke ci.
To sai fito da shi gundura. Fito da Alaji. A'a.
A kaɗan ke nan ma kaɗan ke.
Jumala, tsaya tsaya tukuna mana, tsaya ka kwashi da kwashi tsaya.
Ai da mun sa sai bacci kawai kullum kullum.
Jumala da hada.
Mun muke. Ai ya auki wallahi.
Idan gurin ai abji. Ko shi ko shi ko shi.
Iye? Yanzu Sani, saboda bala'i irin masifar da zaka sani kenan?
Kuma ya auki wallahi.
Yanzu jibi dan Allah yanzu shikenan ka dinga jamun asara kenan Sani.
Alhaji fura na sha.
Fura banza ni sai zaka ga fura?
Kuma
Jiya ma fa haka ka ja min wannan asarar.
Shekaran jiya ma an yi baka.
Ko sati ba ai ba. Ludo ya cika. Na ce lu.
Alhaji Allah baka haƙuri dan Allah kai haƙuri.
Billahi zo kai sama. To wallahi sai ka je ka wallahi fita za ka.
To kai haƙuri dan Allah kai haƙuri. Kai haƙuri dan Allah.
Eh, fita za ka.
Gunda.
Allah ka mana magani. Mai gida, ni dai ina ganin kamata ya ka ɗau carbi ɗau carbi. Mai ta istighfari.
To, Ladi carbi. Ɗaukan carbi kuma sau nawa ake tafa wani?
Ai ba a gajiya da roƙon Ubangiji. Don haka mu ci gaba da yi.
Wato Ladi in ban da shiri'ita. Haka kurum ina muna tsakiyar harkar neman abinci. Na rasa lalataccen da ya je. Mun je mun tura burodi a cikin yana gasuwa an gaya miki wajen lafa 100. An gano rodin nan kurin gaya miki duk aka tarar cewa sun ƙone.
100?
100.
Eh, mai gida haka ka lafa 100 nawa kuɗin su?
Yau zan shiga tsaya lissafi. Ba wa Allah nan gaya miki da ya zabga mun tafi sai na ga taurari.
Subhanallah.
Ni dai wato gaskiya na ba dan ba sai in yi tunanin hannu ba aka samu.
Haba mai gida. Me yasa kake haka kamar ba musulmi ba? Ka san sharrin asiri kuwa? Shi ba asiri idan kawai kana zaune ka ji wani abu ya same ka ka furta a zuciyarka cewa ai asiri ne. To fa ya fa zauna a jikinka fa ba fa wani abu da kuma zaka yi ya shiga. Haba mai gida.
To sa hannu mai Ladi.
Jarraba ce daga Ubangiji. Idan Allah ya tashi jarrabar ka zai ta kawo maka afisa ko ta ina. Jarraba ka yake gani za ka yi haƙuri? Idan ka haƙura sai ya baka abin da baka taɓa zaton a rayuwarka zai baka. Idan ka ƙi haƙuri sai ya baka da halinka.
Ina Naziru yake?
Ni Naziru ban sani ba mai gida, ni kaina duk ba a jikina yake ba. Ni yanzu ka zauna ka yi jogon kamar ka tsinka garaya sai in ji gaba ɗaya duniya ta birkice ni.
To Ladi idan da zan samu tsinka garaya ma wata kila a biya ni.
Me zai biya ka kayi ta abi? Ni dai gaskiya ina gaya maka wannan yawace yawace gaskiya ba naka ba ne. Ka kiyaye. Rayuwar duniya guda nawa take? Kana ga yau a ce ba wannan gobe a ce ba wannan. Ka yi haƙuri don Allah ka riƙe ƙafarka. Ka ga mai bin wuri wuri gulma tasa ce, maita tasa ce, sata tasa ce, kwaɗayi nasa ne. Ka tsaya inda Allah ya ajiye ka.
Insha Allah mummy, Allah ya yarda yau da zan fita.
Yawwa, Allah ya maka albarka.
Ki haƙuri dan Allah kuma ki yafe mu.
Allah ya maka albarka, Allah na yafe maka.
To shi kenan dan Allah mummy, dan Allah na bar fita in Allah ya yarda.
Wallahi na yafe maka. To Allah ya yarda. Mai gida ka yi haƙuri ka ci abincin gashi nan abincin sadaka ne aka kawo daga gidan Alhaji.
Ai bari Ladi, ni ba ta abincin da ke yi ba. Yanzu Ladi shi kenan. Kawai sai a wayi gari a ce dan dai kuɗin an baka aron gida ka zauna. Kuma shi kenan kawai sai a zo a ɗaga maka hankali.
Mai gida, ba haka rayuwar duniya take ba. Duk wanda ya baka muhalli ka zauna tsakaninka da shi sai addu'a Allah ya saka masa da alheri. Shi kansa kaga da abin da zai da gidan nan. ‘Ya'yansa zai aure saboda yana takamar ya taimaka maka ya je ya nemo wa ‘ya'yansa haya ne. Ka gani? Addu'a kawai za ka yi masa Allah ya saka masa da alheri mu kuma Allah ya hore mana yadda za mu yi.
Ai ni Ladi, wato babban abin da ke daga mun hankali. Babban abin da ke daga mun hankali ba kamar lalataccen dilalin nan Umar Jalo. In na gan shi haƙuwa nake a wani bishiya. Amma dan masifa sai mutum ya kwakwalo ne ya zo ya dame da su. To haka ake yi.
Wannan kuma ai isar ƙadagi ce wai wando tara ƙasara waje. Ka san me abu. In bai iko da kayansa ba to dama makunshin gishiri ya fi gishiri zaƙi.
Ni dai gaskiya shawarar da na riga na yanke kurun gaskiya Ladi, ni gobe idan Allah ya kai mu so nake in yi sammako in zakara ya bani sa'a kurun in shiga duniya.
Haba mai gida.
Allah fa Ladi.
Kamar ba musulmi ba? Talauci ya sa ka fita ka bar mahallinka da iyalinka da 'yan uwanka da iyayenka?
To ai kama ta kuma ni ma zan tafi. Kama ta kuma ni ma zan tafi.
Ni dai ban ga dacewar abun ba. Amma tun da ka dage, ba ni da abin da zan ce sai dai in ce Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
To
Abin da aka tafi nema Allah ya bayar.
ƙarshen ta ba dole sai na tafi, sai na fito wajen barangalo sai na samu rancen kuɗi na tafi.
Shigo ba. Ba magana, ba sallama, ba tari, ban ji wata. Me ke faruwa ne haka? Haka ne Alhaji. Me yake faruwa ne?
Idan kai hukunci cikin fushi, to hukuncin da kai cikin fushin nan dole ne kowa yi.
Wani wannan shi kenan malam.
Ina Sani? Sani idan gujiya? Sai ka gani ko? Haba Sani idan gujiya?
Oho, mai katon cikin nan.
To, matsala ta barin har abubuwa suka lalace, ijima ba zai iya zama a garin nan ba, ya fita ya bar garin, ya bar iyalin.
Shi isa dama saurin fushi gaskiya yana ja da na sani. To amma ba komai, wannan abu Allah ne ya kaddara. Yanzu a ganin ka kai wani mataki ka ɗauka na ɓangaren nemo shi ko kuma wani abu a kai?
Mataki to inna lillahi. Na ce fa ne kurum ɗan gishiri, magi, abin da ya kamata na alkhairi, man gyaɗa da manja da za su saya, to duk a nan za su yi. Amma zan akwai gero da masara da dawa buhu ɗaya ɗaya, sai a zo a ɗora wa ɗan dakon nan Inuwa na Lutu, sai a bashi a ce ya je ya kai musu. Yawwa, eh to.
Ma'ana dai wannan na cefane ne.
Ce fa ne yawwa.
Yau amma ba ino mutum kaɗai za a ɗora ba, har da Umar Jalo.
To a'a, Umar Jalo, rabu da Jalo ɗin nan, mashiririci ne.
To ya kwangila ya wata mana biya zai yi da shi.
Wannan al'amari, wannan al'amari. A ce mutum ya ba da tafiya tsawon shekara 7 ba a san ina yake ba, ko a mace ko a raye. Ga su kuma mutane kowa sai ya ce mun kai ƙara ko tare da auren nan. Ni kuma gaskiya ina jinjina al'amarin nan. To ya zan yi? Dole hakan ya kamata na yi. Kuma yanzu ina zuwa kotu za a ce za a raba auren nan ne fa. Tunda ba wanda ya taɓa ganin inda yake ko ji labarinsa. To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Na gajiya. Ya gida?
Za ki mamakin zuwa na, kuma abin da ke tafi da ni dai shine sanin kanki ne cewa tun rasuwar matata babu kowa a gidana daga ni sai yarinyar wajenta. Kuma na samu labarin kotu ta raba aurenki, shi yasa na ce to bari in zo in gabatar da kaina. Na gani dai ina so, kuma in so samu ne duk abin da za a yi dai kada ya wuce sati 2 nan gaba.
To, ka san ni yanzu ba zan iya yanke wa kaina da kaina hukunci ba tunda ina da na gaba da ni ko? Da haka zan sanar musu duk abin da shawara ta baya In ya so insha Allahu za ka je. Amma ina ga ba matsala in Allah ya yarda.
To shi kamar dai da na gaya miki, Allah dai ya tabbata da alheri.
Amin amin.
Na gode.
A'a da Allah ba kuma ba da wahala. An gode madalla. Ka gaida gida. Allah kiyaye.
Ne kuma wannan irin zuba tagumi haka?
Sannu da zuwa.
Sannu.
Mu shiga falo mana.
A'a, nan ba ya isa. Kin san zafi yanzu, na san ba ku da wuta.
Da wuta, amma dai kawai dai na zo nan na zauna ne. Ina wuni? Na gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Ya gida?
Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Dama abin da yake tafa da ni.
Eh.
Hajiya Ladi, gaskiya zaman nan yayi nisa. Yanzu a ce tun da kika karɓi takarda a kotu shikenan kuma zama ya kin in kika fa ji daɗin zaman auren din zaman nan haka ba za ki aure ba. Me zai zaunar da ke hakan nan shiru kuma ba masoya kika rasa ba? Kuma me zai sa ba za ki auren nan ba?
Ni kaina abin da nake zaune ina ta tunani kenan. To akwai wani Alhaji Isiyaku da ya zo ya min magana. Shi dan a yanda yake magana ma daga nan zuwa sati za a ɗaura aure. To kawai ni dai ina ɗan tunanin abun ne.
Kin ga Hajiya Ladi, zancen kina tuna gaba kina tuna baya duk bata taso ba. Ai me kike jira? In dai kika bincika kika ji mutumin kirki ne, me zai hana ba za ki aure shi ba?
A'a, ba shi da wani matsala tunda mutane duk sun san shi.
A gara ki auren ki. Gara ki ce ya fito kawai ki bashi goyon bayan ya fito. Kin ji ka?
Insha Allahu ba wani abu, zan masa bayani.
Shikenan, ai yafi zaman ai ba daɗi. To dama shine nace bari in zo dai bari in koma.
Bane ba, ina so ki shiga da ni.
A'a, daman na neman ki ne ki ji. Wato abin da yasa nake neman ki shi kin ga amaryata, abin da nake so da ke, ina so ki ɗauke ta tamkar mahaifiyarki, ki girmama ta. Ba na son ƙiriniya, ba na son fitina. In ta ce miki eh eh, in ta ce miki a'a a'a. Kin gane ko? Kin ji wannan? Eh?
Ina jin ka Abba, insha Allahu ni ba za ka samu wata matsala ba ta wajena, sai dai in daga ita ban sani ba ko za ku daga wajenta.
A'a, ni na san ba abin da zai shiga tsakanin ku. Allah ya kiyaye.
To shikenan, na gode.
That's my good baby.
Thanks, Dad. Me kake haka?
Wallahi tunanin mahaifina ne da ya tafiya har yanzu bai dawo ba, shi ne gaba ɗaya abin ya ɗaga min hankali.
Dan Allah ka rage tunanin nan, ai tunda mahaifiyarka na gidanmu, gidanku kaman gidanmu kaman gidanku ne, ko ba haka ba?
Haka ne, na san da haka, amma kin san dole in dinga tunani. Haka ne.
To ka rage tunanin nan dan Allah, mahaifina mahaifinka ne ko?
Haka ne.
To ka rage tunanin nan dan Allah dan Annabi ka ji. Bye.
Ke ba na son ƙiriniya kuma a lura da ita ba yawo. To kai kuma ka lura da gida.
To shi kenan.
Kana ji ko?
Allah ya. A'a, mantuwa kai ne?
Shikenan ba.
Za ka fita kuma. Bayan ka manta ka ce za ka kai ni gidan mutan da in kallo.
Ina mun kin gane? Zan je in ɗauko mota ta ne a kawo shi, kin gane? Ina ɗaukowa ke kaɗai zan fara ɗauka. Kin ji?
To shikenan.
In je ki je ki ga kayan al'adun gargajiya da kayan mutan da, kin ji? Sai na dawo.
Ina tsaya a nan ka je ka.
A'a, kuma da sauri sai na dawo tukunna biyu.
Har ta ƙare wa mai dami ɗaya sata.
Yanzu abin da za a yi mama, bari in tafi in je in samu Salaci a can ɗauko gawan na da shi cikin gida. Tun da kin ga wannan abin ya faru. Yanzu kin ga na zo in gaya miki ne gaskiya. Kin ga take-taken ki na ganin kamar kin fi ƙarfi na. Kuma ni yanzu zan koma makaranta da aiki da karatu saboda na san yanzu ba yanda za a yi idan na dawo daga karatu kafin dawo da karatu na san an miki aure. Ko ba haka ba?
Haba da Allah ka taimaka mana, ka san irin san da nake ma kuma ka san irin soyayyar da muka yi a baya ni da kai. Dan Allah ka taimaka ka ceci raina mana.
Kana zuwa makaranta ni ban san yadda zan yi da rayuwata ba wallahi da Allah ka taimaka min.
A'a, ai maganar gaskiya ne. Kin san yanzu kan in zo in cuce ki kuma in yaudare ki, ko ba haka ba?
Ni gaskiya ba zan iya rabuwa da kai ba. Ni gaskiya ai soyayyen man da kai yanzu muka fara. Haba. Haba sweetheart, ka tuna da soyayyen da muka yi, ka manta da soyayyen da muka yi a baya.
To ya eh. Eh to amma ai ƙarfi na na ga kin fi ni yanzu.
Wallahi ko ɗaya wallahi.
Wallahi tallahi kin ga saboda yanzu a zamanin yanzun nan idan na tafi makaranta kin gani ban san yadda rayuwa ta kaya ba kafin dawo wataƙila a miki aure, ko ba haka ba?
Ko ɗaya ba wanda nake so kuma ba wanda zan iya aura in ba kai ba.
To sai ki haƙuri, gaskiya ba zan iya ba.
Wallahi ni soyayya kuma da yanzu na fara.
Baki zuba ina ta ihu daga can.
Me kawo ka? Me ka zo yi?
Haba Safika. Ya zaki mu haka?
Sana da shi. Suna mahaifiyata ta kaɗai ce take kira da wannan suna. In ba za ka iya ce mana ja to shi ne kai shiru da bakinka. Ba su ka kira sunana ba, ka gane?
Shi ne daman da kike bata rai.
Eh.
Allah shi zuciya ki na Naja'atu. Dama magana da nake so in gaya maki. Saboda tafiyar da na yi ni kaina auno na aka yi. Saboda na dan samu matsala ina da sake dawowa. To insha Allah komai za su daidaita. Sai ce to tunda ya ma alƙawari kamata yayi in a sa mana rana, kin ga da na dawo sai kawai a yi biki. Kai ma amarya.
Kai da wa?
Eh?
Tambayan ka nake, kai da wa? Har ma ka dinga motsawa kusa da ni. Eh, bari in gaya maka ba yawuna ba. Da ni ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Ni Nazir nake so. Ah! Kallon jikinka kana fama da yagaggen kaya za ka zo ka same ka ce ni kake so.
Ba gajiya ba ce, wajen kan ɗinki ne. Ban kula ba ne kusa abin da kin ga kan ɗinki ne wallahi ba ta yage ba.
To kuma bari in gaya maka abin da baka sani ba. Za ka bar gidan ne yanzu kuma mata waye.
Karki mun haka, karki mun haka.
Na ce za ka bar gidan ne kuma mata waye tafiyan ka.
Ya Allah karki mun haka. Tsakanin a'a ba sai kin ci mun mutunci ba.
Mandela! Mandela! Ina ka
Ai garan fara da ita wannan. An ce mutuwar yawa kaka tun da wuri yana aiki. Yau. Yayi. Mikdad. Wannan Allah na tuba. Ko mai gida ya zo ai ya san.
A'a, lafiya?
Barka da zuwa.
Barka, barka.
Barka da zuwa. Lafiya.
A wannan ba ta yi ba haba.
Na?
Ya bana ƙoƙarin manta shi kamfani ko kan kamfani.
Guda 17 kawai.
17? Kai, baba na 40 ka sha, wallahi ka sha, tun na 40 ka sha baba. Ba za a iya samu kan juna ba, to ka haƙura da Allah ka tafi. Wani duk ka kare jari? Kama baba, da Allah a ka tafi ina.
Yanzu na tafi.
Dan nace za ka neme ka ba sabon ofis aka canja ma ba. Sallama ta tura ta suspended. Shi aka yi ma. Sai ka tafi. Kallon baba duk muna ramewa wuya. A dan Allah to kaɗan da Allah ka cuce ni.
Dan Allah ka dan Allah ka
Baba kalli wuya na kai ciwon wuya ma kai kiba kake ashe kana shan gudu baba. Dole dan aka baba yanzu dai batun ka biya ma bata taso ba. An sallame ko a kai kai.
da
A to kada ka ƙara sarki a ina a gida ba? Allah baba ai haƙuri an sallame ka sai kama hanya ka tafi. To ni na haƙura kuma sai yaya sai kuma bara cikin kasuwa. A ganna a zage ni kamfanin da ka ba rusa shi to ba ta yiwu ba. Ribar naira nawa muke nema nan ba duk ka zo kashe ba ai sai haƙuri da.
to ai yanzu na tafi yanzu kai wa dan Allah ka yi haƙuri.
Eh baba ai ruwanka ne ka je ka dafo, ruwanka ne ka mola, kai in ka ga dama ma kai bacci a gida. Ni dai na haƙura ba gamun da muke ba sha muke kullum rama nake kamar mai ciwon wuya haƙuri yake yi. Amma wai ka zo ka sha 17 yanzu ka mata shi ka sha 100 kenan. Amma ana baka ka samu damuwa. Ni ban ce ka biya ni kuɗin nan ba, ka haƙura ka tafi. In ya so ka shi ka duk babu ba wallahi dan aiki ka.
A yi hukunci. Na sani da laifinsa. To amma dai laifina ya fi yawa saboda na yi hukunci fiye da yadda ya kamata. Da Allah ya dogara da wannan haka ya dogara. Ko ba haka ba?
Yi masa wani hukunci shikenan sanadiyar tafiyarsa kenan. Saboda haka a yi min afuwa, ke ma ki afuwa.
Ai ba komai. Ai duk abin da Allah ya kaddara zai faru a rayuwa sai ya faru. Ka gani Allah ya kaddara sai ne wannan auren, shi kuma Allah ya kaddara sai ya je ya ga duniya. Haka duk ba matsala ba ne ai. Allah ya rufe asiri tunda dai dama ba rabuwar tsiya-tsiya akai ba. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri.
Allah tabbatar da alheri.
Kuma duk wani abu da na gada wurin miji, kaga yanzu watan gudu a ɓangare akan biredi ya ƙare. Sai a danƙa shi a hannunsa in ya so ko da wata harkar sai ya kama ko?
Ne mutum haka ba.
Ba wani abu. Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Ba da na to ai kai ni ai ta kare tun da nan ya zai gidanku ne ina cikin tumu nake ko Allah sarki.
Nan tumunin ta kaba ta ne.
To sai ka bullo. Sai ka bullo ku daidaita ka gaba sai kai wani raba raba ba. Amma kafin a daura yanzu zama a shagon gidana ko? Eh. Sadala. Eh, sai ba ku ai an ba ku kudan abin nan.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To sai dai Hajiya Ladi, wato wannan gidan ya girma da yawa. Kin ga wannan falon daban, wancan falon daban, ga wani ɗaya falon da yake sama. Ni wani lokaci in tashi ina zagaye a cikin gidan sai rasa ma ina zan saka ina. Kin gani? Sannan ga ɗakuna ko ina a rarrafe suke kowane lokaci. Ni da a ɗan tunanin da na yi haka da kuma hange da na yi haka mai ɗan zurfi, sai na ga kamar da akwai ɗan buƙatar in samu ɗan auro wata haka wacce za ku ɗan abin nan a ciki. To ɗakunan dama da nake so in karɓa ko da dai haya ne zan iya karɓar su ba wani abin nan. Saboda kin ga yadda sha'anin rayuwar nan yake. Kuma Allah na jike da kanki sai kika kin sami sauƙin tafi da harkokin rayuwa. To wannan shine abin da na duba dama.
Cap!
Eh?
Dan namiji ba ɗan goyo ba ne, ɗan kunama ne. Wallahi tallahi in dai ka goya shi sai ya rage ka.
Hajiya Ladi, ai
Rainin hankalin naka ma yayi yawa.
a'a, haba Hajiya Ladi.
Ka
Tsaya ki ji.
yi min kishi aka kamun cikin gida?
Hajiya Ladi.
Ka turje gaba ɗaya a wurina da kana da tudu, amma yanzu ka zame.
A'a, Hajiya Ladi. Abin da so ki fahimta. Ai,
Mutum ka fara kunci. Gaskiya kuma shawarar da zan baka.
eh,
Bai kamata ka sake wani aure ba, ka ƙara aure ba.
Allah.
To me kake nema? Abin da su ake nema a gurin mace ka samu wurin matarka, to menene kuma?
Ai, abin. Mutum a mulkin Sarkin Fawa.
Ka san matar taka ta iya soya dankali.
Zan ta ji kayi waya zaka zo gidan nan. Dama ita dai a siyo dankali.
Kawai.
A siyo to ai ta san kana so.
Ai ka ga ba ganta. Yawwa.
Ana nan ana sana'a ne?
A'a.
Nan ke daɗe.
Ranki daɗe. Uwar gida, ran gida.
Ai ke nake jira dama ki fito.
To aka yaya?
Zan shiga in shirya ne, zan fito sai zan je raka shi unguwa.
Uwar gida, ran gida.
Cap! To ba za ka ba. Na gaya maka ba za ka ba. In kuma za ka je ga hanya nan ka tashi ka fita. Ka gane ko? Kai, tage. Wallahi, wallahi ka shedi, ka shedi, ka shedau. Da ka yau da ka rana mai kama ita yau. Kada ka sake zuwa ka ɗauka min miji ku tafi tantan batete. Wallahi wannan tallan maɗin ba da mijina ba.
A'a.
Da ka yau da ka rana mai kama ita yau kan ƙara ganin baka kafa ka a cikin gidan nan ba tare aka haɗa kuɗi da kai aka sai gidan ba. Tashi ka gaban min gidana.
A'a, haba Ladi.
Ai haƙuri. Na ai haƙuri.
Eh dama ai dole ka ce ai haƙuri.
Ba komai, za mu haɗu.
Eh, ba ne ai ba abin nan ba ne, daman ka san ba a ƙasa ta ɗauka ba, ai haƙuri.
Za mu haɗu Alhaji Amadu,
Eh.
Eh ba a ƙasa na ɗauka ba, a nuna
ba komai.
Madalla.
na sha. Ai ba banza ta ce ba za ta aure ka ba, dama ba yadda ba mata magiya ƙawata ta aure ka ba, ta ce ba za ta aure ka ba mammako gare ka. Ai ba banza ba akuya ta zagi ƙwaron dutse. Kuma wallahi kai ka fita daga cikin ido na rufe.
Haba Ladi.
Ba ka ba shirin take ni gaskiya a'a. Ka ga ba yadda ban yi da ita ƙawar wannan ƙawata ta aure shi ba wallahi take ashe take taken halayensa ta ji labari.
To zaki.
Tana jin kunya ta gaya min halinsa. To ni yanzu babu sirrin take wanda ban sani ba.
Allah ya tuba ko ta ki kai kwana 50 a cikin gidan nan ina zan yi.
Ai na kusa sa maka kullum. Ka kusa shiga kurkukun.
Ni ma zai zama auren ai. Allah, a to.
Ba dama. Shi kake ai dama. Ai namiji ba ɗan goyo ba ne.
Wallahi tallahi babu wani abu a kishiya. Gaban ki idena faɗuwa.
Kishiya fa abar tsoro ce.
Wallahi wata. Shekara nawa muna tare.
A'a.
Mace dai ya mace wadda wata tsuguna ta haife ta billahi lazi bata isa ji tsoronta ba.
Kishiya abar tsoro ce.
Me haka aka kishiya? Ya mace dai. Ki sha kurumin ki. Ki bar komai a hannuna. Amma wani kaya ai sai amale.
Kin san ni me nake gudu da kishiya?
Ni ba wai ta zo kullum dan maza mi wallahi ta zo mai tayi. Amma kin ga wannan asira asirin aje a maka wata illa, ni shine ba bana so.
Allah in ka yarda da shi ba, ina nan da rai.
A'a, ranki daɗe.
Alhajin Allah. Ai na zo na tambaya aka ce min kana ciki.
Eh, ƙwarai kuwa.
Allah.
Ai zan ɗan fita ne.
Biki masa murna ba.
Eh?
Murnan
Kin san wai an gogu ne dan bana ce an gogu, wai aure zai yi. Aure ko? Ka je kai ta aure.
ban da abinki. Ai me dan taya ki aikace aikace da wanke wanke za a kawo miki. Ai ba wani abu ko Alhaji.
A'a, ku.
Ta neman auren ka.
To, ba dai magana aure ba ce ake ne ne? Eh? To shikenan na tuba. Ba wani magana aure yanzu.
Alhaji kowa ai tuba don wuya fa babu lada.
A'a, wanda ai ba wani dogon magana bace wannan. Ana tuba kuma tuba a gurin mata kuma har wani abun jeje ko ne a ciki. Na tuba, in dai magana aure ne wannan kin ni na fita. Sai na dawo.
Alhajin Allah, a da lafiya Alhaji.
Ni na fita. To madalla, madalla.
A da lafiya Alhaji.
To madalla.
Za ka shaida.
Kin ga rawar kai?
A zai shaida.
Wai amarya zai. Muna nan, muna nan.
Mu ne fa.
Ba dai gidan nan ba. Ai ba dai gidan yanzu abin.
Damuna akan mama da baba.
Ha.
Ta bi ta tada hankalinta akan zai yi aure ko ba haka ta bar shi ya aure, ni na kasa gano kansu. Shi
To yanzu abin da muke so da ke ko? Kin ga mu sa musu ido kuma mu ta masa addu'a har Allah ya sa su shawo kan wani abu. Kin gani manya ne yanzu muna sa baki akan wannan abu. Kurin marasi.
Allah.
Wannan wutar da ta kunna wutar ruwan Allah, Allah ya saukar da ita. Su da kansu za su fahimci junansu. Kin ji? Ko ba haka ba? In kika ce ki damu kanki sai ki zo kin ga kina tunanin ɗayan kuma ki zo kina tunanin ɗayan. Ko ba haka ba? Kin ga ba zai yi ba. Yawwa.
Madalla. To, Naja'atu gashi abubuwa sun matso. Lamari kuma ya taso amma ni matsala ta ɗaya ban san mu tsaya mata dogayen maganganu. Haka ne? Yawwa. Saboda haka to yanzu menene abin da ke kike so kike buƙata da ke mun cikakken bayani bai ce. Eh? Dan ban san wata dogon magana kan mu tsaya muna ta wani yan kwana-kwana, kawai ki sanar da ni abin da kike buƙata kullum shikenan.
Daman kuɗin anko ne da kuɗin kujerar da nake so in je ansa.
To kuɗin hannu ne?
250,000 ne.
Shikenan. To kuma shikenan sai kuma abu ya zama ki tsaya kina ta wani dogayen maganganu kina ta wani abin nan. Wannan ba komi. Abin da za mu yi. Ina ganin gobe da Allah ya kai mu zan turo a kawo miki. Ce kai kamata a turo miki ne ko kuwa kuɗin kike so?
Raw cash ɗin da zai fi.
To ba damuwa. To kwantar da hankalinki.
Yeah.
Saboda haka ne abin da kike so ki gaida mutanen gida kuma ki biya hankali. Na yi tafiya ne ko magi. Eh? To ni gida na ba wata mage yanzu duk suka zo aka riƙa abinci kawai. Eh. To a gaida mutanen gida. A gaida mutanen gida. Zai zo da su gobe insha Allah. Eh, ba wani abu. To ba komai.
Daga ina? Nace daga ina kike?
Mun je shan ice. Mun ma ɗan samu problem ma mama Abdullahi ne ya
Gidanku. Gidanku nace har da zaki gaya min wata matsala. Waye ke kiki fita? Wato yan nan ba za ki ji abin da nake gaya miki ba yau, to bai fi sati 3 yanzu a bikin ku da ke da shi ba, shine sai ki kama hanya ki tafi, ki kama hanya kina tafiya yawon shan ice cream ko? Ba za ki zauna ki jira kanki ba? Wato so kike ki ja min bala'i da ƴan uwan babanki? To na sake ganin kin sake fita da shi, ba za ki zauna ki kama kanki ba? Yanzu ji gidan nan kaca kaca kaca, yanzu nan nace bari in ɗauko tsintsiya in shashare nan, kaji da agwagi duk sun yi kashi. Yanzu na kina nan ba sai ki share mun ba? To na sake ganin kin kama hanya kin sake bin shi kun tafi wani shan askirin. Daga ki har askirin din sai na ci gidanku. Sha shashar banza. Dai ki aje da kai ki zo ki min shara. Mai tsoron ƙarya.
To.
Kaga ya kamata wannan fatar buzun da muke zaune a kai. Ni a tunanina na ga ya ci a ce mun ɗinke ta ta zama jaka mu samu mu shiga daga ciki.
Ni ma a tunanina ko da an bata haka, ai kin ga mutane sa samu sai almasi sallah a kai. Ko ba haka ba? Mhm. Yawa. To. Na shi je ki ɗibo min ruwa in sha.
Ka
Masoya ne, ɗan mazari na Fulani ne, sanadi shi ne kamo shi nan in ji mai surewa.
Masoya ne, ɗan mazari na Fulani ne, sanadi shi ne, kamar shi ne in ji mai surewa. Katari na masoya ne, ɗan mazari na Fulani ne, sanadi shi ne, kamar shi ne in ji mai surewa. Katari na masoya ne, ɗan mazari na Fulani ne, sanadi shi ne, kamar shi ne in ji mai surewa.
Lamarin ki da birgewa sharaɗi muka holewa jama'ar muku godewa abadan muka zaunawa na zumunta ne wawar-wawar in ji mai juyawa.
Katari na masoya ne, ɗan mazari na Fulani ne, sanadi shi ne, kamar shi ne in ji mai surewa. Karan bana sai nawa a hakan haka dubawa, da na kai na ka komowa hadarin ƙasa feshewa, a hakan kai ne saɗaf-saɗaf in ji mai takowa. Katari na masoya ne, ɗan mazari na Fulani ne, sanadi shi ne, kamar shi ne in ji mai surewa.
Da zuban na kalashewa a hakan na ƙaho sawa in ilam ki sani sawa ke ɗai na ka zaunawa in ki hauka ne dake dake na ka fuskantowa.
Katari na masoya ne, ɗan mazari na Fulani ne, sanadi shi ne, kamar shi ne in ji mai surewa. Ni na ka bar ma waƙa ciro ni na hutawa, baki na ka buɗewa wayo na ka furtawa, a zuwan kai ne ta wata waje ka kai zaunawa. Katari na masoya ne, ɗan mazari na Fulani ne, sanadi shi ne, kamar shi ne in ji mai surewa.
Albarka ta kautawa na ɗauki bazan yardawa Allah na kago dewa ya bani abar dubawa haka lamina yabo yabo na kasantofawa.
Katari na masoya ne, ɗan mazari na Fulani ne, sanadi shi ne, kamar shi ne in ji mai surewa. Katari na masoya ne, ɗan mazari shi ne, kamar shi ne in ji mai surewa. Katari na masoya ne, ɗan mazari na Fulani ne, sanadi shi ne.
Ko me kika gani kuma wanda yake zai bata miki rai, ni ma dai kin zan ji shi ba. Kin fahimta? Kina ji na, Najatu? Yawwa. To saboda haka abin da ke so da ke, ki riƙe ciki, ki kwantar da hankalinki, sannan ki da mijinki. Allah ya riga ya an gama ɗaura aure kuma kai na harkar tarewa sai a je a zauna.
Na shigo da kaji.